Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotanni daga jihohinmu. Shirin rahotanni daga jihohinmu shiri ne wanda muke kawo muku rahotanni daban-daban daga cikin faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan da kuma suka shafi rayuwar bil'adama kai tsaye. Rahotonmu na farko za mu fara da jihar Zamfara, inda ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa da ke jihar Zamfara ya gudanar da taron masu ruwa da tsaki a garin Gusau a ranar Alhamis. Kwamishinan zaɓen jihar Dr. Asma'u Sani Mai Kuɗi ta ce makasudin gudanar da taron shine don a ilmantar da jama'a a kan sauƙaƙa damar zuwa rumfunan zaɓe.
A wannan na'urar akwai abin da za a ɗauka na fuska, facials, tana ɗaukan fuskar mutum. Ko da fuskar mutum kawai ba a ce kamar shi wanda yake da lalura bai da yatsu, kaga ai fuskar shi dai tana nan. To wannan sabuwar na'urar za ta duba fuskar mutum kawai, shi kenan zai iya zaɓen shi. Sannan kuma akwai abin da ake cewa biometrics, wanda shi ma za a zo a abu. So mun inganta aikinmu ne, amma ba zai maimakon a samu matsala, ba za a samu matsala ba, sai ma a ƙara gyara abin akan yadda aka yi shi a baya. 'Ya'yan rumfa su za mu maida su ma rumfa, wato sun samu 'yancin kansu, za su zama su ma sun zama rumfa. Kuma idan kuma akwai buƙatar cewa a ƙara yin wata 'ya'yan rumfa a cikin wannan, kamar yadda kai magana wani wuri ku 2,500, kaga wannan wurin ba guda ɗaya za a ƙara ba, za a ƙara kamar guda biyu ne, tunda mun ce maximum mutum 1,000 maximum. So idan ana da 2500, kaga ya zama rumfa uku kenan, ba rumfa biyu ba ma, ko kuma ma ya zama rumfa ɗaya da yake yanzu. So za mu ƙara faɗaɗawa, za mu ƙara buɗawa saboda mutane kar su je su wahala kuma kada a samu cunkoso a wuri.
Sai kuma jihar Kano, inda ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya reshen jihar Kano ta dakatar da yajin aikin da ta shirya fara gudanarwa na gargaɗi bisa zargin gwamnatin Kano na yunƙurin komawa tsohon tsarin albashi na 18,000. A da ƙungiyar ta shirya fara yajin aikin ne daga ranar Alhamis har zuwa tsawon kwanaki 3. Mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Alhaji Najim Yasin ya sanar da hakan yayin hira da manema labarai. Alhaji Yasin ya ce an ɗauki matakin dakatar da yajin aikin ne bayan ganawar da aka yi tsakanin wakilan gwamnati da kuma na ƙungiyar ƙwadago a ranar Laraba.
Wannan yajin aiki da muka shirya, wanda aka aje da gobe za a fara kamar na jan kunne na kwana 3, bisa ga wannan yarjejeniyar da aka cimma, an jaye ta. Kuma wanda suka sa hannu ga wannan yarjejeniya, kwamishinan ma'aikata Hajiya Binta Lawal Ahmed ta sa hannu, kwamishinan kuɗi Honorable Shehu Na Allah Kura ya sa hannu, sannan kwamishinan ma'aikatan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Suleiman Garo ya sa hannu, sannan kwamishinan information Honorable Muhammad Garba shi ma ya sa hannu. A shashin Labour, shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Kano da na TUC da JSC, JCF duk sun sa hannu. Sannan kuma mu da muka zo daga Abuja mun shaidi wannan yarjejeniya da aka yi. Ni mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa Najim Usman Yasin na sa hannu, sannan shugaban ma'aikatan lafiya, president ɗinsu na ƙasa wanda ke cikin tawaga na, shi ma sa hannu, sannan kuma sakataren shashin watsa labarai na headquarter na ƙungiyar ƙwadago shi ma sa hannu. Wannan shine yarjejeniyar da aka cimma a ƙarshen wannan taron da aka yi da tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma ƙungiyar ƙwadago.
Sai kuma a jihar Yobe, inda ma'aikatar kula da harkokin saka hannun jari ta jihar Yobe ta shirya wani taron ƙarawa juna sani da nufin faɗakar da ma'aikata muhimmancin zuba hannun jari. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, ya aiko mana da wannan rahoto.
Shugaban ma'aikatar saka hannun jari na jihar Yobe, Yobe Investment, Malam Hamza Sa'idu, ya ce sun shirya wannan taro ne domin ilmantar da ƙananan manoma da masu aniyar saka hannun jari a wannan ɓangare.
Samar da farfajiya wanda za a samu fahimtar juna Tsakanin waɗanda suke so su taimaka wa 'yan kasuwa da manoma, musamman masu noman riɗi ko ƙaro, da kuma waɗanda suke da sha'awan shiga harkan export. Wato export muna nufin a ɗauki kayan amfani daga nan gida Najeriya a je a sayar su a ƙasar waje.
Ya ƙara jan hankalin ƙananan manoma da ƙananan masu sana'a da ma masu saka hannun jari a zo a haɗa domin a faɗaɗa wannan sana'a, kana a kawo ci gaba a cikin al'umma.
To muna so ne mu ga cewa waɗanda za su iya ɗaukar riɗin nan su gyara shi, harkan gyara riɗin nan da kuma dangantaka da masu sayan riɗin a ƙasar waje ya fara faruwa a Yobe. Ya zamana mu da kanmu ne a nan za mu noma riɗinmu, sannan mu ɗauka mu kai ta kasuwar duniya mu sayar ta da ainihin farashi mai kyau don saboda bunƙasa manomanmu da 'yan kasuwanmu.
A nasa ɓangaren, Alhaji Baba Malam Wali, sakataren gwamnatin jihar Yobe, ya ce babu shakka 'yan kasuwa su ƙara faɗaɗa sana'ar tasu, su kuma inganta kayayyakinsu, su sarrafa shi ta yadda ya dace.
Duk za su haɗa ku, za su taimaka muku yadda za ku yi marketing wannan abu. Ba kuɗi da yawa ma za ku nema ba, da kaɗan za ka fara kuma za ka yi expand ɗinsa. Za su taimaka muku ta hanyar injinin da za ku yi wannan abubuwa ɗin. Wasa wasa sai ka ka zama babban entrepreneur, kayan ya bunƙasa. Yanzu idan ka tafi ka duba, ko lokacin da muke sayan zuwa nan garin nan, ba wani wanda baya sayan wannan madara na LNZ. Da kaɗan ya fara madarar LNZ ɗin nan, yanzu kaɗan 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 ya fara. Yanzu ko ina an tafi a cikin garin nan, ko ina ana cewa LNZ, LNZ, ana sai da madara.
Daga ƙarshe, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a jihar Yobe, Alhaji Nasiru Mato, shugaban 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Potiskum, ga yadda yake cewa.
Kamar yadda tun da ya zo yake magana cewar yana so ya haɓaka harkar kasuwanci a jihar Yobe domin ya sama wa matasa da dattawa aikin yi, kuma gwamnatin jiharsa, tattalin arziki na jiharsa ya ci gaba.
Mai rahoto, Ado Yaro Gashuwa.
Duk dai a cikin jihar Yobe, an yi kira ga al'umma da su ci gaba da yin addu'o'in samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Sheikh Gwani Baba Liman ya yi wannan kiran a lokacin da ya jagoranci gudanar da wasu addu'o'in samun zaman lafiya. Ga Ado Yaro Gashuwa da abin da ya kalato mana.
Sheikh Gwani Baba Liman ya ce ya kamata 'yan Najeriya su tayi tsaye wajen gudanar da yin addu'o'i domin ci gaba da samun zaman lafiya a wannan ƙasa mai albarka.
Innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna. Allah yana cewa Qur'ani wannan ambato ne naka, manzo Allah sallallahu da al'ummanka. Allah ya ce sawfa tus'aluna, kowa za a tambaye shi akan Alqur'ani ranar kiyama. Yani musamman ga gwamnatin jiha wanda ta tuna lalle akwai almajirai marasa galihu wanda suna buƙatuwa ga irin wannan kayan, ta tuna da su, ta aika ƙaramar hukuma. Ita ma ƙaramar hukuma, alhamdulillah, bata karkatar da su wani hanya ba, ta kirawa aramomi da gwanaye ta danka musu. Gaskiya wannan sun cancanci a yaba musu, Allah saka musu da alkhairi.
Sheikh Gwani Baba Liman ya ƙara jan hankalin mahukunta da sauran al'umma su rinka taimakawa masu gudanar da addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani mai girma domin samun ƙara ci gaba da zaman lafiya a wannan ƙasa.
Ai shi abin da ya shafi zaman lafiya da al'umma musulmi da suna da tunani baya buƙata ma a kira gare su. Wata abu ce wanda za ta amfani kowa. Ya kamata ma su fita ma mutane su fita su wayar da jama'a kai akan kowa ya dinga roƙon Allah. Don gaskiya wannan fitina da muka tsinci kanmu a wannan lokacin, inda ba tsoron Allah, inda ba addu'an ba, babu abin da zai tsiratar da mu. Kuma Allah yana cewa kul ma ya'ba wa bikum rabbi laula du'aukum. Ina ma ruwan Allah da ku ba don addu'o'in da kuke ba. Kaga wannan ya nuna in ba ku addu'a, ba ruwan Allah da
A ɓangare guda kuwa, ɗaya daga cikin matasan da suka ɗoran ma kansu cewa duk ƙarshen wata za su sauke Alkur'ani mai girma kuma su yi addu'o'i na neman zaman lafiya, Alhaji Ado Inguru, ɗan autan almajirai, ga yadda yake cewa.
Kada ya ƙasa a gwiwa wajen gabatar da addu'a da neman zaman lafiya na farko ga duniyar musulunci, Na biyu, ga mu mutanen Najeriya, mun san yadda ƙasarmu take ciki, to sakaki da addu'a ba namu ba ne. Na uku, mu mutanen jihar Yobe, Adamawa, Yobe, Taraba, Borno, sakaki ba namu ba ne na addu'a. To kullum kiran mu kenan akan al'umma a ci gaba da addu'a, kar a yi ƙasa a gwiwa, kamar yadda mu muka ƙudiri niyyar mun ɗauki alƙawari duk ƙarshen wata sai mun yi addu'a ga ƙasarmu, ga jihar mu, don neman zaman lafiya.
Daga ƙarshe, ɗan autan almajiran ya ja hankalin dukkanin almajirai da su ƙara mai da hankali wurin gudanar da yin addu'o'i, domin babu shakka addu'a ita ce takobi ta mumuni.
Ne wanda kowa ya sani, idan Allah ya ma nasibi ya zama har kana da rufin asirin da zaka taimaki na ƙasa da kai, wannan abu ne wanda yake da kyau, dan ko dan neman haɗuwarka da Allah lafiya, don neman ci gaban dukiyarka da zaman ka lafiya. Abu ne wanda da an ji hankali da ba ja ba, abu ne wanda yake da kyau duk mai hannu da shuni ya taimaki al'umma, especially almajirai da suke yawo a gari ba uwa ba uba.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa.
A wani rahoto, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana bincike kan rahoton da aka samu dangane da wata matashiya da ta samu da aman jini bayan an yi mata allurar rigakafin cutar corona. Wakiliyarmu Hajara Muhammad Suleiman ta haɗa mana wannan rahoton daga Kano.
Alƙaluman da hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ke fitarwa game da cutar corona a ƙasar nan ya nuna cewa tsawon mako ɗaya cutar ba ta yi kisa ba a faɗin ƙasar. Alƙaluman waɗanda cutar ta kashe ba su sauya ba tun daga ranar 31 ga watan Maris zuwa 7 ga watan Afrilun shekara ta 2021, inda cutar ta kashe jimillar mutum 2,058. Gwamnatin tarayya ta bayyana dalilanta na umartar jihohi da su dakata da yi wa mutane allurar rigakafin COVID-19 na Oxford AstraZeneca da zarar sun yi amfani da rabin wanda aka raba musu. Minista a ma'aikatar lafiya Olorunimbe Mamora ya ce bayar da umarnin dakatar da yin allurar rigakafin ya zama wajibi saboda rashin tabbacin isowar rukuni na biyu na rigakafin da aka fara a Najeriya. An yi hakan ne domin waɗanda aka yi musu na farko su samu kammala karɓar rigakafin nasu. Ya ce kasancewar ba mu da tabbacin yaushe rukuni na biyu na rigakafin AstraZeneca zai iso Najeriya, abin da ya fi dacewa shine gara a ƙarasa waɗanda aka riga aka fara yi musu, in ji shi a ranar Talata. Da haka ne, a cewar Mamora, ga taron haɗin gwiwar kwamitin ƙasa kan yaƙi da cutar ta COVID-19, za mu iya cewa akwai mutanen da aka riga aka kammala musu saboda sau biyu ake yin sa. A nasa ɓangaren, Darakta Janar na Cibiyar Kula da Cututtuka Masu Yaɗuwa NCDC, Dr. Chikwe Ihekweazu, ya tabbata cewa NCDC na gudanar da bincike kan musabbabin aman jinin da wata mata ta yi bayan an yi mata allurar rigakafin na AstraZeneca. Shi ma da yake bayani, shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa NPHCDA, Dr. Faisal Shu'aibu, ya bayyana cewa ba a yin gamin gambizar allurar rigakafin COVID-19 na AstraZeneca da na kamfanin Johnson and Johnson. Ya yi bayanin ne a lokacin da yake amsa tambaya ko wanda ya fara karɓar rigakafin AstraZeneca zai iya ƙarasawa da na Johnson and Johnson idan ƙarashin na AstraZeneca bai samu ba. Ba daidai ba ne, ba zai yiwu ba a yi wa mutum na AstraZeneca a hannun hagu sannan a yi masa na Johnson and Johnson a hannun dama. Dole ne duk su kasance na AstraZeneca ne ko na Johnson, in ji shi. Game da wasu matsaloli da ake dangantawa da rigakafin na AstraZeneca, ya ce mun sha yin bayanin cewa waɗannan rigakafin na da wasu matsaloli, amma ba na rigakafin COVID-19 kaɗai ne ke da matsalolin ba. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla. Sai kuma jihar Katsina, inda shugabannin 'yan bindiga huɗu a jihar Katsina sun tuba tare da miƙa makamansu ga hukumar 'yan sanda ba tare da ba da kowane sharaɗi ba. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Sunusi Buba ne ya bayyana hakan ga manema labarai a shalkwatar rundunar 'yan sandar a jihar. Ga wakilin Musu Rajo Ɗanlami Malumfashi da kuma abin da ya haɗa mana.
Kwamishinan 'yan sandan Sanusi Buba ya ce zai yi amfani da wannan dama ne wajen sanar da manema labaran cewa rundunar a jihar Katsina ta sake samun wata gagarumar nasara a yaƙin da take yi da ta'addanci da ma sauran ayyukan ɓata gari a jihar.
Mika godiya na ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana na ƙaddamar da waɗansu tubabbun 'yan ta'adda waɗanda na ambaci sunayensu, su da kansu ba tare da an tilasta musu ba suka ga ya kamata su bar wannan aikin ta'addanci, su fito daga dajin nan, kuma sun aikata haka, suka kawo makamansu. Ga sunan makaman, kuna ganin su nan jere.
Ga sunan jere waɗanda suka hannata mana, kuma muka zo mu nuna wa duniya cewa gashi nan sun bar ta'addanci, sun hannanta mana makamansu, kuma za su taimaka a duk hanyar da ya kamata a ganin cewa 'yan uwansu da suke can cikin daji da suke son su ma su koyi irin wannan aiki da suka yi na aminci, su ma su zo su aje nasu. In ba haka ba, wannan directive da shugaban kasa ya bayar, to wallahi ko ta halin kaka za mu tabbatar mun cimma wannan nasara.
Makaman da tubabbun suka hannanta ma jami'an tsaron sun hada da manyan bindigogi guda biyu da ake ce ma machine gun, sai kuma bindiga kira AK-49 guda ɗaya da kuma kira AK-47 guda 24 da kuma tarin albarusai. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma ce hakan kuma ta sa ya zama dole su gargaɗi sauran 'yan ta'addar da suka ƙi ba da kai da cewa ba su fi ƙarfin gwamnati ba, kuma za ta iya maganin kowane mutum ko ma wata ƙungiya. Ya ce hukumar 'yan sandan ƙasar nan da ma sauran hukumomin tsaro ba za su yi sakaci ba na ganin sun yi maganin duk wani ko wata ƙungiya ta 'yan ta'adda da suka ƙi miƙa kai suka ci gaba da ayyukan ta'addanci a cikin dazuka. Ya kuma ce rundunar 'yan sandan na tabbatar ma da al'ummar jihar Katsina da cewa nan ba da daɗewa ba aikin ta'addanci zai zama tarihi, kasancewa jami'an tsaron na samun ci gaba a yaƙin da suke yi. Daga nan sai kuma ya roƙi al'umma da su haɗa kai da hukumomin tsaro wajen samar da bayanai na musamman da za su taimaka wajen kawo ƙarshen aikin ta'addancin. Shi ma a nashi jawabin, ɗaya daga cikin tubabbun 'yan ta'addar da suka miƙa wuya, Ado Sarki, wanda ya ce shi ɗan asalin garin Illela ne da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar ta Katsina, ya ce sun fara wannan aiki ne biyo bayan satar shanu da aka riƙa yi masu. Ya ce hakan ta tilasta su suka sai da sauran shanun nasu suka so makamai domin kare kansu da kuma dukiyoyinsu. Duk da dai ya ce ba za su rasa yin aikata wasu 'yan munanan ayyukan ba da makama.
To, ɓangaren ta'addanci, aka ce an bar ta'addanci a zauna lahiya. Muka ce to alhamdulillah, da ni da jama'a na da magoyan bayana duka muka amsa 100%. Ta'addanci muka gane dai ba abin yi ba ne. Sannan kuma mafarin ma in sai bindiguna. To muna da dukiya, ana zo ana kore mana dukiya ɗayan bayan ɗaya. Ina muna da shanu, to ba mu iya ta sana'a ba, shanun da su muka gada. Muka ga to ya kamata mu zo mu sai da shanun nan, mu zo mu sai bindigu, saboda bindigu na ke kwata mana shanu. Ya zama dole mu sai bindiga da mu kare shanunmu. To mun sai bindigun nan, to ba zan ce na mallaki bindigun nan ba.
To amma ya ce yanzu sun watsar da wannan aiki na ta'addanci, kuma a shirye suke na ganin sun taimaka ma jami'an tsaro wajen farauto duk waɗanda suka ƙi ba da kai domin a samu zaman lafiya. Daga jihar Katsina, Siraj Lami Malumfashi a labaran SVTV.
Har da yanzu muna cikin jihar Katsina. A daidai lokacin da ake shirin fara azumi a faɗin duniyar musulmi, 'yan kasuwa kan yi maraba da watan, kasancewar sukan ƙara samun ciniki. Hakan yana faruwa ne ko saboda masu sayan kayan abinci da ma hidimar sallah. To sai dai lokacin ya zo ma 'yan kasuwar Central Market ta Katsina cikin jimamin gobarar da ta ƙone musu kayansu da ma shagunan da suke sai da kayan. Ga rahoto na musamman da wakilinmu a jihar ta Katsina, Siraju Ɗanlami Malumfashi, ya haɗa mana da sabon salon da 'yan kasuwar suka ɗauka.
Wannan ɗaya daga cikin ƙofofin shiga babbar kasuwar Katsina kenan da aka fi sani da suna Central Market. Ƙofar da a da babu masaka tsinke, wato cike take da cunkoson jama'a masu shiga da fita. Ya Allah sun so ko za su shiga so kaya. To amma bayan faruwar iftila'in gobarar da ta faru a watan da ya wuce, an ma rufe ƙofar da kasuwar gaba ɗaya. To sai dai saboda gabatowar watan azumi da yawan 'yan kasuwar da suka samu tsira da wasu 'yan kayan da suka yi masu saura da ma waɗanda suke da ɗan sauran jari a ƙugunsu ko a bankuna, sun roƙi da a buɗe masu kasuwar su kasa ɗan abin da Allah ya hore masu. Gwamnatin jihar ta Katsina ta ji koken nasu, inda aka buɗe masu kuma suka riƙa samun sabbin dabaru na kasa kayan nasu a gefen inda wutar ta cinye da ma sauran tituna na kasuwar. Wasu ma har bisa motoci suke baza kayan nasu a matsayin abin da bature ke ce ma temporary, kafin Allah ya sa a sake gina masu shagunan nasu.
SVTV ta kuma ga wasu na ƙoƙarin yin rumfuna na wucin gadi don samun kauce ma zafin rana, kasancewar za a shiga watan na azumi. Wasu kuma na amfani da lema ne a wuraren da suka kasa kayan nasu. Wasu da dama da aka zanta da su sun bayyana cewa hakan ya fi masu da su zauna gida su cinye ɗan sauran abin da ke hannunsu ko kuma su yi ajiyar kaya na tsawon lokacin da ba su da masaniya a kan shi. Shi ma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar reshen kasuwar ta Central Market, Alhaji Labaran Albaba, ya ce 'yan kasuwar ne suka nemi izinin ƙungiyar da kuma hukumar kasuwa don ganin sun yi wannan dabarar don kada su zauna haka nan, kuma an ga hakan yayi dalili kenan ma da aka ba su damar yin hakan.
Sunana Alhaji Abbas Labaran Albaba, chairman na babbar kasuwa ta jihar Katsina wadda ake ce maka Katsina Central Market. A wanda ya ga sun kasa kaya a bisa tebur su ne wanda ibtila'in wannan gobara ta shafa ranar Litinin 22 ga watan 3 2021. Saboda haka sakamakon ƙonewar wurin sana'o'insu shine suke kafa tebur na ɗan lokaci, ma'ana temporary, kahin a sake mai da wurin shagunan su wurin sana'arsu. Su ne duk mai sana'ar da yake ganin zai iya kasa kaya, to ƙungiya da hukumar kasuwa ta ba shi dama ya yi wani abu wanda zai aza kaya domin kada ya zauna ya rungume hannu, in akwai abin da ya rage ya dawo ci gaba da sana'a a inda yake sana'o'i.
So ya kuke ganin bambanci na irin wannan abubuwan da suke faru?
To dama ka san ita kasuwa iko ne na Ubangiji. Bambancin da aka samu na ƙone wurare ne, amma bakin gwargwado mutane wanda muke ma'amala da su masu buƙata ta kayayyaki har yanzu suna shigowa cikin kasuwa, sai dai an shigo kasuwa za a ga area da abin ya zo ba kyan gani. Saboda haka ana hulɗayya bakin gwargwadon abin da Allah ya kaddara za a yi kasuwanci, domin ita wannan kasuwa ita ce babbar kasuwa ta jihar Katsina. Saboda haka mabukatanta suna da yawa daga local government, daga ko'ina, har yanzu ba a fasa shigowa wannan kasuwa ba. Saboda haka ana cinikayya bakin gwargwado.
Wani kira kake da shi ma 'yan kasuwa, mabukata kayayyakin da ke waje wanda suke zuwa ita wannan kasuwa domin sayayya? Wani kira kake da su gare su?
Su wanda nake kira ga mutane ko kuma abokan hulɗayyanmu, ina kira gare su duk abin da ake buƙata a yanzu na ma'amala ko kuma na buƙatar rayuwa, to har yanzu ba abin da yake a cikin wannan babbar kasuwa. Sannan duk a sana'o'in da ake yi, wannan ibtila'i bai hana a yi ci gaba da kasuwa ba. Mawari kenan ma daga yin kasuwa kwana 7 aka rage kasuwa, bayan kwana 7 aka buɗe domin a ci gaba da gudanar da kasuwa. So ina kira ga al'umma masu jin muryata ko ina su ci gaba da zuwa wannan babbar kasuwa, an ci gaba da hada-hada kamar yadda aka saba, kuma abubuwan da suke buƙata duka za a same su. Na gode gwada, assalamu alaikum.
Albaba a wata zantawa da ya yi da gidan talabijin na Liberty ya ce yana kira ga masu hulɗa da su da su dawo su ci gaba, kasancewar 'yan kasuwar na buƙatar tallafin kowa da kowa musamman a yanzu, ciki kuwa hada su masu hulɗa da su ɗin. Ya kuma roƙi 'yan kasuwar da su ƙara haƙuri har lokacin da gwamnati za ta kammala shirinta don gyara masu kasuwar. A haka dai ake ta ci gaba da gudanar da harkokin kasuwar a cikin wannan yanayin lokaci, inda kuma jama'a suka ci gaba da shigowa kasuwar suna sayan abubuwan da suka kamata a cikin wannan kasuwa da ta gamu da wannan ibtila'i na gobara a watan da ya gabata. Daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi a labaran SVTV.
A ƙasashen ƙetare kuwa, bayan samun sabuwar gwamnati a jamhuriyar Nijar, al'ummomi daban-daban a ƙasar sun yi fatan al'amura za su inganta, ganin irin matsalolin ayyukan yi da kuma yadda harkokin kasuwanci suka tsaya. Daga jamhuriyar Nijar, wakilinmu Shafi Abdulkadir ya tattauna da wasu mata, ga kuma abin da ya turo mana.
Muna cikin matsaloli da dama kwa yara a sama musu sana'ar da za su yi ta kirki, a sama mu makarantu wanda ya za a riƙa kula da yara. Hal mu ma manyan a kula mu da sana'ar wanda za mu yi kwakwara. Sai matsalar ta abinci. Su wannan garake lalle suna da taimako, wani yana da garkar wani bashi. To shi ne matsalar mu, a taimaka mana da abinci da makarantu. Zai shaye mu hawaye, za mu ci gaba kuma ƙasar mu ta yi kyau, mu ma mu ji daɗi.
Yanzu mu matsalar mu mata tsakani da Allah, mu ne yanzu da ɗiyanmu, mu ne cin su, mu ne shan su, mu ne komin su. Kenan yanzu maza namu na nan ban ruwan su da ɗiyanmu. Mu su mu ne muke da ɗiya, kuma yanzu ban mu da zari. Muna fata Ubangiji wannan shugaban ƙasa namu ya zo karkarar mu ta nan Gidimuni ya kama mu.
Da abin da za mu juya na sana'a. Kawai ita ce buƙatar mu da kayan lijim da muke yi. Shi ne mu buƙatar mu Allah.
Da yawa akwai matsaloli muna tare da ita saboda muna da 'ya'ya marayu an mutu an bar mana. Muna roƙo Allah Ubangiji wannan sabon shugaban ƙasa da aka ya kama mana. Akwai wajen lakwal a mata inda mata ka san za su amfani mata 'yan uwansu da maza. An Allah Ubangiji ya kama mana, an Allah ya mana, sai ka gani wannan shugaban ƙasa saboda aka yi sai ya tallafa min mu gi daɗi. Mu gi daɗi, mu ƙara ƙarfafa da ƙarfi da ƙarfafawa da Allah ya taga mu, ya taimake mu, ya ba mu yancin wannan.
Gaskiya akwai matsaloli fa, gaskiya akwai matsaloli. Yanzu wani wanda zai zo ya sari kayan ma babu, wanda zai sai kayan wannan kin babu. Ko abincin wannan wani ya zuwa nemi kadago zai koma gida ya aiki. Eh, ina buƙatar zari kuma a taimaka mu yi kasuwa. Eh.
Yanzu likita in aka samu ciwo kan azabura a kai ka, muna son wata matsala kamar wata mota da za ta zo da rahuza, wani magani ya yi yawa a garin.
Ai magani ya yi sauƙi.
Ya yi sauƙi ba. Magani ya yi yawa, ya yi sauƙi. Kowanne ya zo da rahama. Ba aka je likita ba ana wuya hamu lihura sai ka je ka saya da gudu. Ardona sai ka je ka saya. Ana so kowanne a sami sauƙin abin.
Fatan mu kawai an yi aiki mai nagarta a kawo matasa aikin yi. Babu komi matsalar mu matasa da ba su da aikin yi shine matsalolin mu. Kasuwa da bata ja ko ina.
Har yanzu dai a jamhuriyar Nijar, biyu bayan zargin da ake yi wa sojojin ƙasar Chadi na cin zarafin mata da ma'aurata a jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyin da ke kare haƙƙin bil'adama a jamhuriyar Nijar sun fara kiraye-kiraye kan mahukunta da su ɗauki matakin da ya dace. Ga wakilinmu a jamhuriyar Nijar, Shafi'i Abdulkadir, da kuma abin da ya aiko mana.
Daga cikin ɗiya matan da ake zargin sojojin na ƙasar ta Chadi da cin zarafinsu akwai 'yar kimanin shekara 11 da kuma mata masu juna biyu, wanda hakan ya jayo hankalin ƙungiyoyin farar hula na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman da suka huto daga yankin Tilaberi inda lamarin ya abku a gundumar Tera, suke kiraye-kiraye na magabatan ƙasar jamhuriyar Nijar da ma na ƙasa da ƙasa na ganin an hukunta sojojin na Chadi da ke da hannu a ciki. Sanarwa ta baya-bayan nan ita ce ta hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda a ciki rahotanni suka bayyana cewa adadin matan da aka ci zarafin nasu sun haura waɗanda aka bayyana a bayan. Duba da cewa tuni waɗansu daga ciki suka ƙi bayyana abin da ya faru a kansu sabida fargabar fuskantar tsangwama daga al'umma. Haka zalika aƙalla mata biyar ne suka kuɓuta da ƙarfin Allah daga hannun dakarun na ƙasar ta Chadi da suka yi yunkurin yi musu fyaɗe. Kuma tuni ƙungiyoyi da ke fafutukar kare haƙƙin ɗiya mata suka ce lamarin ya tada hankalinsu, ta bakin Hajiya Umma Abbani, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin a jihar Damagaram.
Wannan abin ya muna baƙin ciki sosai, ya tada mu kuma hankali sosai, tunda abu ne da ba mu taɓa gani ba. Mu a nan sojojin mu sun yi, yaushe ne za a kawo ku ku zo gudunmuwa kuma ku zo ku aikata wannan abu? Mu 'yan ƙasa ba, 'yan ƙasa waje ma akwai diya wanda bai musu daɗi ba. Abin da suka yi bai kamata ba a rihe ido a ƙyale a yi ruwa ruwa a bisa kan shi.
Tuni dai shugabannin ƙungiyoyin da ke rajin kare haƙƙin ɗiya mata da kuma yara suka yi wani babban kira zuwa ga gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar na ganin an bi kadin haƙƙin waɗannan ɗiya matan da suke ga an ci zarafinsu ne fa ainin.
Babban wulakanci ne aka musu, ya kamata a ɗauki su an charge, a ɗauki nauyinsu zuwa lahiyarsu, zuwa kwanciyar hankalinsu, zuwa kuma a neman musu wannan kin da aka yi, cin zarafin da aka musu, a neman musu yancin su, a neman musu haƙƙi, a ɗora diya mai tsanani wadda gobe wani in ya gama irin haka ba ya yarda ya yi shi ba.
To ko ƙungiyoyin wasu fafutuka suke yi a jiha da ma faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar na ganin hakan ya tabbata? Hajiya Umma Abbani cewa ta yi.
President Kim National tana bisa kan abin, suna biye sau da ƙafa da bisa kan abin har sai sun ga an Inda abin ya kaya. Kuma mu a nan cikin jiha za mu huddo sanarwa cewa wannan abin abin asha ne, wannan abin bai kamata a ƙyale shi ba, wannan abin ya kamata gwamnati da kanta ta ɗauki nauyin wannan wanda aka ma wannan cin zarafi, kuma ta nemo musu 'yancin su da hakkin su da kishin laifi a gurin wanda suka aikata a gurin ƙasar su. Ya kamata a ce wannan abu ya zamanto darasi da kowa. Kuma muna roƙo hallau cewa radda za a shari'anta su, a yi shi a bayyane, a yi shi a cikin kahohin labarai da talabijin wanda kowa duk duniya zai gani yaya wannan abin ya kasance, tunda ba ƙaramin laifi ba ne wannan.
A watan Fabrairu da ya gabata ne dai dakarun na ƙasar ta Chadi suka zo don kawo ɗauki da kuma daƙile 'yan ta'adda tsakankanin iyakar ƙasar Jamhuriyar Nijar da ta Mali da kuma Burkina Faso. Jim kaɗan da zawarsu sai aka same su da hannu dumu-dumu wajen cin zarafin ɗiya matan na yankin Tera da ke cikin jihar ta Tilaberi, wanda kuma tuni rahotanni ke nuna cewa hukumomin ƙasar ta Chadi na cewa sun ɗauki matakai na hukumta jami'an tsaron da ake zargi suna da hannu a cikin wannan badakala.
A wani yunƙuri na bunƙasa noman dabino a yankin Sahel, mahukunta a jihohin Damagaram da Diffa sun ɗauki matakan koyawa manoma sabbin dabarun noma dabino da kuma safararsa. Daga Jamhuriyar Nijar, Shafi'i Abdulkadir ya aiko mana da wannan rahoto.
Zaman ba da horon kan ƙarfafa noman dabinan a yankin Sahel da tsarin nan AAPD Sankaransis ya gudanar a garin na Gidimuni ya samu halartar da dama daga cikin waɗanda ke aikin na noman dabino da suka fito daga sassa daban-daban na jihar Damagaram da kuma wasu yankuna na jihar Diffa. Bayan fahimtar da su ƙarfafa aikin na noman na dabino, ɗakin taron an je ga garake don gabatar da aikin a zahiri. Dr. Zango Umaru jagora ne na wannan tsari a nan jihar Damagaram. Kowane dalilai ne da kuma tunani ya kai su ga ba da horo ga manoma dabinan don ƙarfafa aikin?
Saboda a nan cikin Sahel ne muka ga noman dabino yana da rauni. Cikin binciken da muka yi, sai muka ga kamar su akwai ayyukan da ba su ko ba su kware musu ba ko kuma ba su maida musu hankali ƙwarai. Saboda haka muke son su maida musu hankali don su ci amfanin noman dabino. Kiran da muke musu, su maida hankali kamar yadda muka ɗauko musu mutane da za su taimaka tun daga Ingal can da adda mutane da suka saba da aikin dabino tun shekara da shekaru, da suka suna a cikin aikin dabino, kenan su kula da abin da za su gwada musu, su ma su amfani da shi, saboda noman dabino ya bunƙasu cikin karkarar tamu ta Sahel. Saboda haka muka zo mu wannan horo da muka tarda mutane tun daga wajen Gudumariya da zonakin Gure da kuma mutanen Washa har da mutanen Bandi.
Ko wasu dabaru ne aka fahimtar da su da za su kai ga ƙarfafa aikin noman na dabino?
Ya za a shifke dabino, kashin dabino ko kuma daga wanda ake kawowa daga Turai na leda da duk ake shifka dabino, haka muka gaya musu da ake yin shi. Kuma kaka ake shifka shi ma da kun ga a teran an gwada. Kuma bayan haka aure, ya ake aurar da dabino, tunda nan wajen mun san su ba su kula ba ƙwarai, saboda suna da iri da yawa. Wasu iri da gare su, ko da akwai namiji kusa ma yana iya ya isa su yi dabino haka nan. Amma kuma dole ga wa'ansu sai an yi wannan auren. Kuma a nasu ma haka, in sun musu aure za su fi jin daɗin abun da kamar yanzu yadda suke yin shi kwa.
To ko mi kuke jira ga su masu ɗaukan horon?
Abun da muke jira su, abun da muka koya musu su yi shi. Kuma idan sun je inda za su, ba dan kai kadai ka zo da garinku shi kenan ya ishe kai kadai. Kenan ya kamata ya zama to an koya ma mutane da yawa, an gaya musu ma da yawa don su yi shi cikin wajajen su.
A nasu waje, waɗansu daga cikin waɗanda suka samu horon su tabbata cewa lalle kam sun ƙaru matuƙa.
Mun ƙaru da abubuwa da yawa akan bisa kan wannan horo da ake mu. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda ba mu gane ba da su, yanzu an zo an fa'itar da mu. Don mu iyayenmu ma a haka muka taro su, mu ma kuma yanzu muke cikinta.
Kuma ka taɓa cin riba wani horo irin wannan?
A ba mu taɓa ba. Kuma mun gode wa Allah da Allah ya ba mu iko muna raye wannan ci gaba ya zo shi.
Karuwar da muka yi, mun karu abu da dama.
Kun jima cikin aikin dabino?
Eh, mun jima, mu dai tun da aka aihe mu a cikin aikin dabino muke.
To kamar kun taɓa samun sa'a horo irin wannan da zai taimaka muku?
A ba mu samu ba banda wannan gama.
Ya zai taimaka muku wajen inganta aiki?
To wannan horo muna tsammani zai taimaka mu ya inganta mu, mu ci gaba Da abin da a baya ba mu samu ba, za mu samu a gaba.
Zaman ba da horon kan ƙarfafa noman dabinan a yankin Sahel daga ranar 3 ga watan Abrilu zuwa ranar 4, bayan ƙarfafa sani a cikin ɗakin taro, an kai ga gabatar da ayyukan a zahiri a cikin garake, lamarin da ke nuna cewa lalle kam manoman sun gamsu da horon da aka ba su, sun kuma iya a zahiri, wanda daga ƙarshe hakan ya kai gaba da takardar shaida ga waɗanda suka samu wannan horon.
A rahotannin wasanni kuwa, a ci gaba da wasannin ƙasa baki ɗaya da ke gudana a birnin Benin na jihar Edo, 'yan wasan jihar Zamfara sun samu damar fafatawa a wasanni daban-daban da suka hada da guje-guje da tsalle-tsalle da langa da kuma ƙwallon tebur gami da damben bature da kuma kokowar taekwondo. Su ma sauran jihohi ba a bar su a baya ba wajen fafatawa a wasanni daban-daban na bikin wasanni na ƙasa da ke gudana a Benin na jihar Edo. Wakilinmu Musbahu Shehu Bala ce ɗayar 'yan gurasa ya halarci taron, ga kuma abin da ya aiko mana.
An warware turka-turkar da ta shiga tsakanin gwamnatin jihar Edo da ma'aikatar wasanni da cigaban matasa ta ƙasa kan batun rufe wasanni tun gabanin ranar da ya kamata a rufe ta 14 ga wata. Akan wannan batu muka tattauna da babban mataimaki na musamman ga minista na cigaban matasa da harkokin wasanni Sunday Dare, wato Kola Daniel, inda ya ƙarin haske kan batun da yadda aka warware shi.
Kasan wasa National Sport Festival tun wata 3 suna neman kuɗi, federal government su ba su kuɗi, ya taimake su, su ba su kuɗi su fara National Sport Festival. Assistant ne suna nema, but kasa akwai procedure in za ka iya karɓa kuɗi a gurin federal government. To suna the last stage na procedure na kuɗi fito, saboda shi jiya sun ce host city, talking about Edo government, sun ce ba za su iya continue ba saboda ba su da kuɗi. To ogana Minister of Youth and Sport Development ya yi ƙoƙari, ya yi bayani, ya yi magana da state government, ya yi magana da secretary to the federal government, ya yi magana da Minister of Finance, ya yi magana da vice president of the country, saboda in nemi kuɗi i ba su, saboda wannan National Sport Festival, kasan, is one of the oldest sports festival, ba za mu iya call off ba. But yanzu ina gaya ma, everything is in order. Alkawari sun gaya masu za su yi yanzu. Eh, Allah ya da kafin rana sati za su iya karɓa kuɗi, za mu ci gaba da National Sport Festival.
A dai ci gaba da fafatawa a gasar zuwa yanzu, jihar Kano ta ci gaba da samun lambobin yabo, inda a baya-bayan nan dan wasan ninkaya dan jihar Kano Collins Obi ya lashe lambar zinare a tseren gudun mita 200 na tafiya da baya wanda aka fi sani da backstroke, kuma ya karya tarihin da ake da shi tun a shekara ta 2014, inda zuwa yanzu ya yi tseren nasa a minti 1, inda ya yi tseren nasa ya kammala a daidai daƙiƙa 53.19. A kuma shi ma wani ɗan wasan ninkayar Sadiq Yahaya ya sake samun lambar tagulla, inda zuwa yanzu lambobin na yabo na jihar Kano suka zarce 20, kuma tana mataki na shida a jerin jadawalin teburin gasar. Zuwa yanzu dai jihar Delta ita ce kan gaba mataki na farko, sai jihar Bayelsa, sannan jihar Rivers da kuma jihar Imo, yayin da jihar Kano ke biye da su. Jihar Kano dai ta lashe lambobin yabanta a wasannin taekwondo, kickboxing, kung fu, judo, kokawa, ninkaya da kuma wasan rugby, wato ƙwallon zaruruga. Yadda wasannin ke ci gaba da kasancewa kenan a nan birnin Benin, babban birnin jihar Edo. Musubawa Bala ce da yan gurasa a labaran Standard Voice TV.
To masu kallon mu, ƙarshen rahotannin kenan na wannan mako. A madadin jagorar shirin Samira Ibrahim, ni Rahama Ibrahim Dusar da na shirya na kuma gabatar nake cewa da kuma kasance da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.